Shugaban ƙasar Faransa ya nemi tallafin ƙasar Qatar da ta bashi aron dakarun sojojinta domin kare ƙasarsa daga Olympic da ake neman jeho mata. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Shugaban ƙasar Faransa ya nemi sahalewa a kan ƙasar a ita kanta Qatar ɗin da ta taimaka mai da aron dakaran sojojinta, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa ƙasarsa tana cikin haɗari, a koda yaushe za a iya jeho mai Olympic. Kafin a jeho mai, yana da kyau a ce ya yi babban tanaji wanda zai kare ƙasarsa. Wannan furucin ne ya jawo mai inda 'yan Nijar suka fara yi mai dariya haɗe da tsokanarsa akan cewa dama shi bai kai ba yake tokado faɗa da waɗansu ƙasashen, har ma ya kai ga ya sa wa ƙasar Nijar ido, wacce yake kuma su ne nan suka reni ƙasar Nijar ɗin. To haƙiƙanin gaskiya bai ma kamata a ce ana jin tsoron shugaban ƙasar Faransan ba, kamata ya a nuna masa kuskurensa a daidai wannan lokacin. Duba da yanayin yadda ya tura cewa yana son a taimaka mai da dakarun sojoji ƙasar ta Qatar, to lallai babu shakka ya nuna cewa ba shi da wani ƙarfi da zai iya yaƙi da shi da kansa da kansa. Ƙasar Faransa dama tana amfani da ƙarfin waɗansu ƙasashen ne waɗanda ta taɓa yi wa mulkin mallaka. Shi ya sa ma take ganin cewa ita ma Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da za ta riƙa juyawa. Dama can sojojin Nijar su ne sojoji dakaru waɗanda suke karewa ita kanta ƙasar ta Faransa martabarta. To amma a daidai wannan lokaci fa babu wani abu da zai zo ya sake sa ita kanta ƙasar ta Nijar ta yadda da ƙasar ta Faransa, duba da yanayin yadda ƙasar ta Faransa take nuna wa Nijar ƙiyayya ƙuru-ƙuru da kuma rashin son ci gaban Nijar ɗin, sabida kada ta raini yarinya ta zo ta yaye ta kuma ta zo ta nuna tafi ƙarfinta. Akan haka dai ƙasashen suke ta samun matsaloli tsakanin Nijar ɗin da kuma ita kanta Faransan, wanda daidai da wannan lokaci idan da da ne babu matsala a cikin al'amuransu na yau da kullum, to fa lallai babu shakka Nijar ɗin ita za ta fara turawa da dakarunta domin ganin cewa an tsare a ita kanta uwar tata ba tare da wata ƙasa ta zo ta cin mata ba. Bi ma'ana dai an tsare uwar Nijar ɗin, ƙasar Faransa kenan, ba tare da ganin cewa wata ƙasa ta zo ta cin mata ba a irin hare-haren da ake kaiwa Faransa. Wannan lokaci kuma sai ta hangi ita kanta Qatar da cewa ta ara mata dakarun sojojinta don kare kanta. Wannan masu sauraron mu ne da kullum, wannan kenan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.